To bayan na gama sai ake magana menene alamatul maut, da me ake gane mutuwa. To ni sai na bayanin abin da na shina a al'ada a gargajiyance yadda ake gane mutuwar mutum. Na farko dai akan duba ido, ko kuma a kama ɗan gashin da ke kan babban ɗan yatsa mutum a ja, ko kuma ɗan samu ɗan tsinke haka sai a ɗan sa a ciki. Kasan duk bancin da kake aka taɓa maka hanci, aka ɗan zura maka a hanci, za ga mutum ya yi haka saboda hanci ba ka son a taɓa ma shi. To in aka ɗan sa wani abu a hancin, aka ɗan sa kaɗan kaɗan kaɗan, aka ga bai motsa ba, to wannan duk alamu ne na ya mutu. To sai shi likitan ya tashi ya ce su kuma a likitance abu biyar suke dubawa alamar mutuwar mutum. Na farko wannan idon, in ido ya kafe aka buɗe shi aka haska fitila mai haske, idan da rai zaka ga idan ya karɓi wannan hasken ya ɗan tsuke haka, amma aka ga yana nan dal, gashi an dalla masa haske. Yasa zaka ga ai ko a ɗaki kake mai duhun aka kawo haske sai ka ga idon ka ya yi dum haka. Ice to ɗaya kenan. Na biyu sai a ɗora hannu akan zuciyarsa, in aka ji ko aka sa a kasa kunne, in aka ji dik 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 dik, to bata ƙare, aikin ta bai ƙare ba. Dan duk ranar da aka busa maka rai take aiki, ba za ta tsaya ba sai ranar da mutum ya mutu. Dan da na je asibiti aka ɗora wani abu a nan, sai aka nuna min a talabishin aka ce ga zuciyarka, na ga wani abu yana haka fur fur, na ce wannan ta wuce. Aka ce ta ka ce wannan ta wuce, yanzu wannan ni ne aka ce ne ce to astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ga wani abu shuɗi da ja, tana ta turo wannan, wannan ta turo jini da iska, ta tura wannan mara iska, aikin da take yi kenan kawai, ba ta tsaya. Ranar da ta tsaya ka mutu. Aka ce wannan shuɗin da ka gani to jini ne mai ɗauke da iska take fushin ɗinsa, wannan kuma take karɓo wannan mara iska sai ta tace ta tura. Aikin da take ta yi kenan tun ranar da aka halicce ka, ko shekara 70 za ka yi a duniya, sai ranar da ta tsaya za ka mutu. Ce to saboda haka alama ta biyu. Alama ta uku, muka ga jikin mutum ya san sandare, jikinsa ya san sandare. Shi yasa zaka ga ai daga cikin abin da ake mutum zai kwana sai a lallankwasa shi. Wanda ba san wannan ka'idar lankwasawa ba, wasu ma hammai suke sawa akan gwiwoyin hannun. Shine zaka ga da safe ga mutum ya gandare, ayi ayi ya jawo ya ki jawo, saboda ya riga ya bushe a haka. To amma aka layyana shi, aka kama hannun, aka yi haka, aka yi haka, aka kama kafan ma aka lankwashe ta, aka miƙe, aka lankwashe, aka miƙe, to sai kaga cewa an kun zo da safe za ku iya lallankwasa shi. Amma ku bar shi a haka, to a haka zai hannunsa kuma sai ku ɗora masa akan ci ko ku sa masa shi a haka. To shine zaka zo ka tarar mutum da safe za ku iya lankwasa shi in zai kwana kenan. To duk mafasil din sai a lallankwasa su. Su kuma sukan sa auduga a sa a hanci, duk wannan shi ma mutum zai kwana ne. Hikimar sa auduga a hanci, duk ƙofofi ne da iska za ta shiga ta kumbura mutum kafin safiya. Da fefe da ake ɗorawa a ciki, a ɗaura ɗan dutse a kai, a ɗora a cikin mutum, duk magana kwana ne. To don za a kwana, kaga ai ciki zai kumbura saboda iska tana shiga ta baki, tana shiga ta hanci, tana shiga ta ƙofofin jikin mutum. To sai kaga tana ɗaga shi, tana ɗaga shi, da safe ku zo ku tarar ya zama hum. To shi yasa sai a tattoshe waɗannan kafafe. Can kuma babban ɗan yatsa, ɗan yatsa sai a haɗa su saboda kai ya zama ya zo a wargaje, sai a haɗa su haka, sai a ɗan samu ɗan zare sai a ɗaura ƴan yatsun haka. To shi za ka iya hannun abin kafafun sun tsaya a haka, ba za su buɗe ba. Kuka zo da safe ba za ku sha wahala ba. Wannan duk wanda zai kwana ake wannan dabarun domin a same shi nak da safe in za a kai shi ba tare da ya riga ya kakkandare ba. To ya ce to alama ta uku kenan, bubbushewar jiki da kandarewarsa. Yace sannan na huɗu, temperature jikin mutum sai ta canza. In sanyi ake sai ka ga shi kuma yana ɗumi. To alaman jini baya circulating kenan, ya tsaya cak. To wannan ita alama ta huɗu kenan. Zuciya ba ta bugawa, ido an haska masa fitila bai responding ba, an kuma jiki ya sassan dare, temperature jiki ta canza. Yace to da waɗannan abubuwan sai mu hukunci da cewa ya mutu. Yace to amma ka san mala abun mamaki, duk waɗannan abubuwan suna iya faruwa ko mutum bai mutu ba. Yace ya taɓa faruwa wata ran a wata jiha, ya faɗa, mutum ya mutu, likita ya zo ya duba, duk ya duba abubuwan da yake a ilmance iya saninsa ya mutu, ya rubuta, aka je aka yi shi mutuwari. Da irin sanyin asuban nan ya buga, sai mutumin ya fara tari. Ga sanyi dama na gurin, Ya fara tari. Aka ce ai ya dawo, ya dawo. Ka ce a ba mutu dama, bai mutu ba ne. A wanda ya mutu ba dawa ta irin wannan hanyar. Ashe kaga shi yasa ake son a dan jinkirta, domin wani buguwa ce ta yunwa, wani buguwa ce ta wani abu. In aka dan bashi zuwa dan lokaci, sai kaga ya miƙe. Za wani zaka ga sai an haɗa an kama hanya, ana ta sauri, ana ta sauri, sai kaga ya yi atishawa ko ya miƙe, sai a wurga a gudu a ce ya tashi. Wani ma sai an saka shi an fara shirin mai da ƙasa, sai kaga Allah ya taimake shi. Don da riga an mai da ƙasa ko ka farfaƙo, ai kenan an riga an ci gumbarka, ba abin da za a tuno. To shi yasa ake son tahaqququl maut. Malamai sukan ce a tabbatar da mutuwarsa. To yanzu bincike ya nuna akwai mautul dimag, mutuwar ƙwaƙwalwa, akwai mautul qalb. Ɗaya zai iya mutuwa, ɗaya yana respond, bai mutu ba. Na je asibitin Aminu Kano Teaching Hospital, an gayyace ni, na je na musu lacca a ɓangaren intensive care unit. Intensive care unit su ne masu karɓan mutum na ƙarshe kafin ya mutu. Ka riga ka shiga, me ake kiransa? Ba coma ba tukunna. ICU. Eh, shine intensive care unit ɗin ai. Shine intensive care unit, ICU. To wannan ɓangaren in ka je dama mai fitowa kaɗan ne. Duk wanda ya je nan kawai shikenan a fara shiri. Kaɗan ne suke shiga nan su fito. Suka ce to yanzu research ɗin da ake, za ka zo ka tarar da wani zuciyar ta mutu, amma ƙwaƙwalwar tana da rai. Amma idan ƙwaƙwalwa ta mutu 100%, ita ƙwaƙwalwa za ta iya mutuwa 9.9%. Ɗan percent ɗin nan guda ɗayan yana motsi zai iya harbawa raguwar ta tashi. Suka ce amma kaɗan ake samun wannan a duniya. Amma a wani research ɗin, idan har 75% zuwa 80% ya mutu, to wannan 20 ɗin ba zai dawo ba, shi ma dole ya mutu. To amma kuma yanzu research ya nuna ko da wato ɗigo percent ne ya rage, 99.9, wannan ɗin yana iya harba ragowar. Kamar wuta ce, in bata mutu ba, kaga ƴan ƙyaltu gaba ɗaya tana iya dawo da hasken wutar baki ɗaya. To amma zuciya tana iya mutuwa ta daina bugawa. To irin wannan shi kaga an aje mutum ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, bai mutum ba. Kuma an san tunda wannan ta mutu ko kuma wannan ta mutu, to wannan ɗin ma za ta mutu. Ta amma wannan ɗin takan ɗauki lokaci, ko kuma wannan injin da ake sawa a kai sai ta pushing ɗin wannan ɗin yana ba ta iska, saboda haka sai ta ƙi mutuwa da wuri. To sai kaga mutum ya daɗe a wannan gurin ana ta karɓar kuɗi. To wata rana sai su nemi fatawa a wajen malamai. Idan mutum ya kai wannan lokacin, to a iya tsinke ragowar a ƙarasa shi kenan. Ma'ana tun da ya kai gurin da ba zai dawo ba, wahala za a yi ta sha, a yi ta kashe kuɗi, to za a iya ƙarasa shi. Fatawar da suka zo da ita kenan. Muka duba abin da malamai na ƙasar duniya suka kawo ɓangaren wato masu bincike, aka tara likitocin, aka tara malaman, aka zo da wannan fatawar. Suka ce su malamai suka ce in dai akwai ihtimalin za a tashi ko da 1 ne bisa 100, to fa ba za su ce a ƙarasa mutum ba. Domin an ga mu'ujiza da yawa a daidai irin wannan gurin, mutum ya kai wannan lokacin da likitoci suka yanke ya mutu kuma ya tashi. Su da haka wasu malamai da yawa suka ce ba za a ƙarasa ba. Suka ce amma wasu kuma suka ce amma an samu likitoci different daban-daban guda uku, duk kuma ƙwararru a wannan fannin, kowa zo ya duba ya ce ba zai dawo ba, wannan ma ya duba ya ce ba zai dawo ba, wannan ma ya duba ya ce ba zai dawo ba. To suka ce a iya ƙarasa, shi likitan sai ya ƙarasa, sai mutum ya tunda ya riga kamar ɗan ya zo bakin ƙofa ne, sai aka ɗan tura shi. Na ji shi ma zai kai shekara ko 3 ne ko 2 ne aka yi wannan laccar. Eh, to saboda haka al'amarin mutuwa sai Allah. Au.